جبين رسول الله والخلق أوسع.
10 a cikin Zulhijja ana ne na farko, domin nan ne ayyamul hajji suke farawa ciki. Kuma Allah ta'ala ma ya yi rantsuwa da wannan rana. Allah ta'ala na cikin wannan ranaku yana cewa wal fajar wal layalin ashar wal shaf'i wal watar. Allah yana da rantsuwa da 10 farko a cikin watan Zulhijja saboda falalar shi. An samu hadisi daga Abdullahi dan Abbas da Abu Huraira, su Abdullahi dan Mas'udu da Sa'ad bin Abi Qatada, wanda cikin hadisansu Buhari ya rawaita, Muslim ya rawaita, Tirmidhi ya rawaita, Malam Nasa'i ya rawaita cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man shahida shahara, wanda duk ya halarci wata wanda yake na Zulhijja, wala huma yulbahu, kuma yana da abin da za ya yanka wanda za ya yi shi, wala ya tahi zanna min sha'rihi wala min zufrihi shay'an, kai ya sake ya ce zai ci wani abu daga akai fashi ko kuma gashi shi. Ya haƙuri har sai an kai wannan 10, an gama tsayuwar Arfa, an zo ranar sallah. In ya jawo daga sallah wurin idi, to kana sai ya ji sai ya cire wannan abubuwan. To malamai a cikin arba'atul mazahib sai suka tafi wasu akan cewa a tunda Allah ya ce kada mutum ya cira, to hali ne na haramci. Amma da zance da yi rinjaya shine zancen Imamu na Malik da Imamu na Abu Hanifa cewa a'a, hani ne na tanzihi, ba hani ne na haramci ba har abada ba. Imamu na Malik da Abu Hanifa sai suka ce a'a, ai cire shi ma ba karahiya ba ne ba, saboda mutum ya ga ma ya cire. Domin abin da wasu malamai suka kawo, sun ce sai mutum ya yi koyi da alhazan wanda ke can wurin harami. Idan suka ɗaura haramin su, ba su cire gashi, ba su cire fatan su, ba su cire akaifa har sai sun kwanci haramin nasu. Sai wasu malamai suka ce a wannan galabi ne, ai shi Alhaji baya sa turare, kai kuma ba hana ka sa turare ba. Alhaji baya dace akaifa, kai ba hana ka dace akaifa ba. Saboda haka baya munasaba tsakanin aikin haji da wannan abu. Amma wannan kwanuka dai ala ake ta halin bisa wannan hadisai da wannan malamai suka rawaito daga wurin su wannan manyan sahabban Annabi, manzo Allah yana cewa babu wasu kwanuka wanda aiki a cikin su ya lada da girma a wurin Allah irin kwanuka 10 na farko na aikin na watan Zulhijja. Sahabbai suka ga girma wannan magana, suka ce ya Rasulullahi, har da jihadi ma? Manzo Allah ya ce har jihadi. In ka ga inda jihadi zai yi wannan 10 farko, sai inda mutum ya fita yaƙi da kanshi da dukiyan shi bai kuma dawo da su ba. Wasu malamai suka ce a ko da ya dawo, inda ya fita da niyyar je shahada ne, to ya samu wannan abin da ake nema. A wani hadisi na wanda Imamu na Abu ibn Hanbal ya rawaita, yana cewa wannan ranaku da rana abin da mutum da zai samu a ciki, to za ya samu daidai da abin da ake ba mutum aiki ba da shekara ɗaya in ya azumi a ciki. Kana ƙiyamun lailin da zai kuma zai daidai da ya tsaya da ranar Lailatul Qadar, irin ladan da za a ba mutum kenan. Wato ala iya halin har malamai suke cewa to da wa'annan 10 farko na Zulhijja da 10 ƙarshe na Ramadana wanda ya fi? Malamai suka ce a'a, ai 10 ƙarshe na Ramadana wannan shi wajibi ne, wanda ba magana ake ba. Imam kuma hadisin da Imamu na Nawawi ya rawaito a cikin Arba'un Hadis yana cewa ma ya taqarrabu abdi ilayya bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratu ilayhi. Bawa bai nemi kusanci gare ba da abin da nake so irin wanda na farlanta gare shi. To daga nan sai manzo Allah ya ce amma ma ya taqarrabu ilayya abdi bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'uhu alladhi yasma'u bihi wa basaruhu alladhi yubsiru bihi wa yaduhu allati yabtashu biha wa rijluhu allati yamshi biha wa la in sa'alani la u'tiyannahu wa la in ista'adani la u'idhannahu. Kenan a wannan hadisin yana Allah yana iya ba mutum lada da matsayi saboda aikin nafila, abin da bai bashi da sallar farilla ba. Farilla ana iya da tsoron wuta, farilla ana yi kura tsoron aljanna. Shi ko Allah ta'ala yana cewa ala lillahi dinul khalis, addini tsarkakakke wanda za a yi shi dan Allah, to na Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Saboda haka 10 ƙarshe a cikin wannan abu to yana da yawa mutane su yi wata istighfari da takabiri da tahlili ne da aka rawaito daga manzo Allah cewa ku yawaita takabiri ce, ku yawaita tahlili ce, ku yawaita tasbihi a ciki. Shi yasa ma alhazanmu har su gama aikin hajjin su akai kwana ko kwanan ayyamu tashriqi nan kwana 3 ko kwana 3 bayan sallah babba, za ka ga cewa ba abin da suke so a kabarbari ake. Wannan kuma wani abu ne wanda yake da matsayi da girma a ce ga wannan ayyamul ashar ɗin nan, ko wannan ayyamul ashar mutum ya riƙe su ya yi ibada ciki. Amma ba dole ba ne ba. Ba dole ba ne ba. Mutum da yayi ƙoƙarin yin ibada.